أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka wannan yammaci na 26 ga watan 6 bayan hijiran mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan 12 na masu amsa albashi 2025. Wannan masallaci mai albarka, masallacin Galadima, wannan unguwa ta mu mai albarka, unguwar Ali Jodi a cikin babban birnin Sokoto. Allah ta'ala ya shige mana gaba, ya sa mu rayuwar mu albarka. Za mu ci gaba da karatun Sauƙul Umma ila Ittiba'is Sunna na babban mujaddid Sheikh Usman bin Fodi ta gamma da Allah bi rahmatihi. Wannan darasi zai kasance na tara insha Allah, peji kuma na 13. Wancan sati, in ba za ku manta ba, mun yi tsaya babe game da shafa akan huffi, sai muka ce za mu ɗan yi bayani kaɗan shafa akan huffi da kuma me ya kamata mutane su sani ko su kiyaye game da wa'annan 'yan ƙungiyar sai malam. Za mu ɗan taɓa karatu kaɗan, sannan mu ɗan yi bayani na 'yan mintota akan kowane insha Allah. Za mu ga malam ya ce kitabul haid, littafi wanda zai magana game da haila. Ma ja fi aqsal haid, abin da ya zo kuma game da a shin haila kwana nawa take yi, akasari masu haila kwana nawa suke yi. Sai Sheikh Usman bin Fodi kai tsaye ya koma cikin Bukhari ya ɗauko ruwaya ta ba dan idan muka koma cikin Bukhari za mu ga yakan hakaito farkon babi, sai kawo magana ta wani sahabi ko tabi'i, ko ya kawo wani hadisi da sigatu tamrid, wa yuqal, ana cewa, wai ruwa, ana ruwaitowa. Idan ya kawo wannan siga, yana gwada ma hadisin ko da ya inganta bai kai martaba ya shiga cikin Sahihul Bukhari ba. Da yawa sai wani kaji ya ce, to ai ga hadisin cikin yana cikin Buhari. To hadisin ko da yana cikin Buhari, martaba ce bata kai martaba a ce mai ya kai hadisi hasan ɗaya sahihi ba. Yana yiwa hasan ne, amma martaba ce bata sai bai sai shiga cikin wurin ba. To shi ne sai yake cewa wa fi Sahihul Bukhari, a cikin ingantaccen Buhari, qala ba a da'o yake cewa alhaidu yawman ila 15 yawman, haila ta kan fara daga kwana 1 har zuwa kwana 15. Me yasa na Shehu Usman ya kawo? Na taɓa muku bayanin dalilin da yasa Shehu Usman ke kawo irin wannan. Akwai me ya kawo min dalili? Me yasa Shehu Usman kai tsaye ya kawo wannan, kuma dalilin wadih ne? Me yasa kai kawo magana a ba'u cewa haila daga kwana 1 zuwa kwana 15? To domin ta Malikiya, kai tsaye mu je, su Malikiya sun ce haila akan fara ta daga kwana 1 har zuwa kwana 15. Amma Imamu Maliki ya raba masu haila gida uku. Akwai mubtadi'a, akwai wadda ita yanzu farawa ta yi, mun gane, akwai ita kuma wadda ta riga ta saba, akwai mai ciki. Mata guda nawa gare mu? Mata masu haila muna da mace guda nawa? Muna da mace guda uku. Akwai wadda ta fara hailarta, yanzu ta fara hailarta, akwai wadda ita kuma ta riga ta saba hailarta, sai kuma ta uku mai ciki. To shi ma wannan mai ciki ku rubuta mai, shin mai ciki tana haila ko ba ta yi? Imamu Malik sannan da Shafi'i magana ta wanda ya sake dawowa ita cewa mace mai ciki tana haila. Amma scientifics riwaya Imamu Shafi'i da Ahmad da wasu suka ce a'a, mace idan tana da ciki ba ta haila. Su ma scientifics ban san ko canjin su ya ba, suka ce idan mace na ciki ba ta minana, ba ta haila. Amma dai karina ta gwada mana ana samun matan da suna haila kuma suna da ciki. Wata ba za ta gane ba ma sai ta zo an au, sai a ce wata 6, ta ce a ita wata 4 ne, wata 5 ta ce wata kaza ne. Ko da aka lalabuwa yana yiwuwa ta ga jininta alhali ta ɗauki ciki. Bin da ya fi shine jamhuri suka ce maganar Imamu Malik da wanda Imamu Shafi'i ya dawo akan ta ta inganci. Kenan mace mai ciki tana me? Tana haila. Mu gano mata masu ciki suna haila. Yanzu Imamu Malik ne ya kasa su uku. Akwai mai mi? Akwai mai ciki, akwai wadda ta fara, akwai wadda kuma ta riga ta saba al'adarta. Kana iya shigowa nan wurin sahal ɗin ka ƙara mu mana. Eh, shine nace kana iya ƙara ne sai ka sa cajin. Na'am, mun fahimta. Yanzu dai me yasa nan kawai Shehu Usman sai ya tsayi nan? Idan kuma ka koma cikin Almuhalla, ko idan kuma ka sake koma cikin Almughni, waye adda Almughni na Ibn Qudama, bayan shi A sake komawa kuma dima'u ɗabi'i na waye? Risala fi dima'u ɗabi'i na Usaimin. Sheikhul Usaimin ya kawo magana ta Imamu Darimi. Imamu Darimi ya kawo yake cewa abinda magabata suka yi, sun kasa masu yin haila, cewa mata sukan fara haila daga shekara 9 zuwa shekara 50. Wasu suka ce daga shekara 12 har zuwa shekara 50. Wasu suka ce a'a, mace ba ta da lokacin da za ta haila, idan ce ta ga haila, jini na haila, haila ta zo mata. Yanzu mun samu guda biyu. Sai suka ce eh, mace ba ta da takaitaccen lokacin fara haila, amma dai ne akwai alamun da ke nuna in ta yi su haila ya zo mata. Gabanin mu je, wayannan alamomi ne da an gane su ga mace yana nuna wannan macen insha Allah ta ne ta fara haila. Yawan muna kawo su, akwai wasu alamomi kusan guda biyar. Na ɗaya, mace in ta fara gaba, da an fara ganin ta fara idan dangi, ta fara nono, ya nuna mata alamar ta balaga. Idan na biyu kuma mace ta fara haila, ya nuna ta balaga. Na uku kuma, idan mace ta fara mafalki, ya nuna ta balaga. Na huɗu, wata mace da zaran wannan balaga ta yi mata tana fama da ƙuraje, pimples ga huska. Na biyar kuma, za a ga gaban jikinta suna canjawa. Akasari mace idan ta balaga za ta fara ɗaukar wanka, za ka hana ganin yarinya ta fara ba ta kazanta, tana ƙoƙarin rufe jikinta, to yana gwada ma alamar cewa ta balaga. Wa'annan alamomi guda biyar su na mata. Na farko ne ya kasance ta fara haila, ta fara idan dangi, sannan gashin mara ko namuta sun fito mata, ya kasance ta fara pimples ga huskarta, wata shi alamata, wata kuma gaban jikinta za su fara canjawa. Akwai wanda su kuma muri da su ma zaka ji, za ga da yadda muryar ta take kawai sai kaga muryar ta canza, yana gwada ma yana ta balaga. Sai suka ce waɗanda suka ce babu alama ta cewa ga adadin shekarun suna suka kawo wannan, cewa kenan idan mace ta kai shekara 9 zuwa sama, da an ga ta fara waɗannan, ko shekara ta nawa ta fara haila. An gano cewa yana da wahala mace ta fara idan dangi, ta fara gashin hamata daga shekara 9 zuwa sama, domin scientific sun gano ana samun 'yan shekara 9 ma wanda an kawo ciki. Mu je China, a research din duk an riga an yi shi. America da China an samu waɗanda 'yan shekara 9 an yi musu ciki. To tunda har ta iya a yi mata ciki, ma'ana kenan in bata balaga ba tana ɗauka ba ta ɗauka. A wannan ne kan wani babe kawai cewa kenan idan mace ta balaga to za a fara duba mata daga cikin mina tana haila. To daga ƙarshe suka ce mun ji a shekara 12, da wanda suka ce shekara 9, da wanda suka ce babu haddi, suka ce kolin mace in ta kai shekara 15 ta isa ta yi haila. Duk mace da ta kai shekara 15 ta balaga, ko da alamomin sun hito gare ta ko ba ta hito ba, dan yana yiwa yarinya tana shekara kayan ta yi haila. Yana yiwa tana balaga sai shekara mai zuwa za ta fara haila. Domin mun san akwai matan da ba su ma haila kwata-kwata, mun san akwai matan da ba su haila, akwai wanda wata-wata suke haila, su suka fi yawa, akwai wanda wata 2 take haila, akwai wanda kuma sai wata 3, akwai wanda shi wata 6, akwai wanda shekara-shekara ta haila, akwai wanda ba ta haila kwata-kwata. Duk wanda ba ta haila ba ta haihuwa. Wannan mata yau kaga karatu ne na mata, amma in ji babana, baba na gwari, ya ce ai karatun haila na maza ne. Kuma sai tunani na yabban yes, domin za ka ga ka karantar da mace dima'u ɗabi'i, ta gane, ta gane, ƙarshen ta in ka yi musu tare da maza ko karantar da namiji ka karantar da mace, ka ga namijin da ka karantar ya gane, amma ita macen sai a hankali. Sai ka ga ta gane amma ta banka ma tambaya kuma ita ka jinin. To sai ka ga su haka suke. To wajibi ne maza ka yi ƙoƙari gabanin ka yi aure ka taya ɗan karantar da kai, dan kakka je matarka ta zo ta yi karatu ka gane ta rikice ka rikice, duk kuwa a cikin bala'i. Wannan an takaitacce kenan game da mina na kwanakin. Malik yake cewa haila tana farawa daga kwana 15. Gamire ne ga wadda yanzu ta fara. Nan ana rikicewa, ba wai ana nufin mace kwana 15 ta ka haila ba. A mace ce tana fara al'adar ta, tana yin al'ada kawai tana zuwa, misali muƙaddata da tana da al'adar ta asali, tana da al'adar ta kwana 3 ko kwana 5. Yake cewa wadda tana da al'ada kwana 3 ko kwana 5, sai jinin ya je ya dawo, ya je ya dawo, kila ta yi kwana 5 ta yi tsarki, sai da an ka sake wasu kwana 5 sai ya dawo mata. Shin wannan da ya dawo mata miya hukunci ne? Imam Malik ya ce haila ne, za a haɗa su, ga kwana 5 ga kwana 5, nawa? Kwana 10. Har yanzu kenan tana da wasu kwana 5. Ya ce wannan haila ta ce sai ta cika kwana 15. Ko kuma wanda ita kawai tana tashi ta fara al'ada, ni aikin da ya kamata ta iya yi ta gano cewa wannan al'ada ta ce, Farko suka ce akwai wasu ka'idodi guda uku, duk yarinya kafin ta balaga mahaifiyarta ta sanar da ita. Malaman Islamiyya, ku sani akwai wasu ka'idodi guda uku da ya kamata ku karantar da ɗaliban ku. Shaka Abdul Jalal, Mallam Umar, duk ga kunan gehe kuna karantar da yara. Yarinya budurwa, waɗanda abubuwa guda uku a sanar da su. Ba dole sai ka hito kaza, a sanar da yara budare gabanin masu balaga waɗannan abubuwa guda uku. Na ɗaya, a gaya miki to yarinya idan kin kai shekara 11 ko 12 zuwa 15, kina iya ganin jini ya ɓarke miki a matsayin jinin haila. Ba ciwo ba ne, ba wata rashin lafiya bace. Idan ya taho, akwai abubuwa guda uku da ake son ki kiyaye. Na ɗaya, yana tahowa jini nan kake ta sa hankalinki ki duba wani kala ne, baki kirin ne ko baki ne mai haske, jajawur ne ko ja ne mai duhu, ko kuma ruwan kwai kwai kwai. A gaya ma yarinya ta kiyaye wannan. Yana hitowa kaga ni ta kiyaye, ta kiyaye, okay, ina da kalar jini na, na san shi. The first thing shine kala, sai ta rubuta baki kirin ne jini na. Na biyu kuma, wani lokaci na ya fara taho mata, farkon wata, tsakiyar wata ko ƙarshen wata? Sai ta rubuta cewa eh, jini na na haila ya fara to min farkon wata. Yanzu ni ta samu rana ɗaya, a samu abubuwa guda biyu. Na farko ta samu ne, ta samu kalar jinin haila ta, ta san shi. Na biyu ta san me farkon wata ya zo mata. To sai rana uku, sai ta kiyaye kwana nawa yayi, kwana 3 yayi ko 4 ko 5 ko 6 ko 7, kwana nawa ya mata. To kowace yarinya ya kamata a ce ta san da wannan. Ka a jira sai sun balaga. In an ka ce sai sun balaga, wani lokaci hakan yana kawo yarinya ta zo ta aza ma kuka ko ta aza mahaifiyarta kuka, ta ce ta ga jini ya barke mata, alhali lehin iyayenta na ko lehin islamiyyar su. Shi ma na sa akwai wadda wani ke ba mu labari cikin gari kuma nan ba wai ko ina ba, ya ce kawai yarinya tana tula ta aza mahaifiyarta kuka, wayyo ita Allah, wayyo ta kanta. Mahaifiyar ta sheku da gudu, tana gani kawai jinin al'ada ne, bata sani ba. Kaga ɗayan biyu, lehin iyayenta da lehin mallaman su, lehin iyayenta in tana zuwa makaranta da lehin mallaman su. Wannan wajibi ne iyaye, ba harkar kunya bace, a sanar da yara don kar su haɗa matsala. Domin akwai smart yaren yanzu, akwai smart wata tana iya fara ta koyo miki, don akwai wadda uwar da zaka ga bata cika kula ba, ba ta kula. To wajibi ne ku uwaye ku kula da wannan. Malaman islamiyya, ku ƙoƙari ku sanar da ɗalibai wa'annan abubuwa guda uku. To idan yarinya ta san wa'annan abubuwa guda uku, idan jinin ya rikice mata tana tahowa, za ku ga cewa okay, a wannan jinin ciwo na ko na haila. Yanzu sai yarinya ta zo ta ce ma, wallahi ina jinin haila kwana 4 kawai, yanzu gashi har na yi kwana 7 bai doke ba. Sai ka ce, ki ce farkon tambayar da ki mata, asali jinin ki wacce kala ne? Baki kirin ne ko a nawa baki ne mai ja ne, baki ne mai haske? Yanzu wanda ke zo miki wacce kala ne? Baki ne mai haske? Eh. Yana da wari? Eh. Warin irin jinin hailaki ne? Eh. Shi kenan, yanzu auna hailaki ci. Amma a'a, ina baki kirin ne, amma yanzu yanayin da akwai ya zo min ja kuma bai da wari, kuma yakan zo min kamar zare-zare. Sai ka ce yayi kala da wancan naki inda yi ba? A'a, yanzu jinin ciwo ne, ki je asibiti ko ki je ki samu magani a baki ko kina warkewa. Domin da yawa mata suna rikicewa a wannan, kuma malaman islamiyya, sorry to say, da yawa ba mu zuwa dukka game da wannan ilimin. Sai ka ga ba kowane mallami ka ganin ya san wannan, saboda malaman islamiyya kawai kila abin da mutum ya damu da shi sira ko hadisi ko me. Domin matsalar wannan fiqhun ta mata tana buƙatar kowace islamiyya a samu wani jajirtaccen malami da ya je ya yi karatu akan wannan lamarin, dan wajibi ne. Amma ka ce islamiyya ka karantarwa, amma kawai zuwa za ka yi har yaro yana nan ma da ya shi yasa islamiyya aka rama malaman islamiyya. Domin ka je misali kana karantarwa, yaro ya je ya kalli Sunna TV, Africa TV, ya je ya ga ana karatu, ya saurara, ya ji, kuma kai ka zo ka ba da fatawa sabanin wannan. Ka daga nan zuwa daga ganin shin da kai da wannan babban malamin waye daidai? Amma duk maganar da ka waɗi, ka tabbatar da ka san wannan magana iya gwargwadonka, iya gwargwadonka. Shi ne sai ka gaba a ran ma wurin fatawa. Amma kawai da ka je ka karantar da yara, ka je zuwa shiri ta ga wani kawai tun ina ga yato islamiyyar ga ina na kana waccan islamiyya, ya ɗauki islamiyya na asana'a. Wallahi bawan Allah, islamiyya kaɗai wallahi ba ta yi sheka. Duk wanda ya ce kawai islamiyya kaɗai yana karantar da waccan, yana karantar da wannan, bai da wata sana'a, wallahi malam, yadda iyaye suke yanzu ba za su iya baka abin da zai wadatar da kai ba. Kuma ina za ka samu kuɗin sayan littafi? Ina za ka samu kuɗin da ka yi ɗaukar iyalinka? Amma kana karantar da waccan islamiyya, kana karantar da wannan, akwai wani wuri inda ake da income ke shigo ka. In ba haka ba za su ramma wallahi. In yayin yaran ma rena rena kaza su. Amma yadda baban yarinya ya san kuna haɗuwa jami'a wurin da kuɗi nan, kuma ya riga ya san ka wuce shi, kana karantarwa, ba zai walakanta ka ba.
Da a ce inda aka san kiman mallamai ce, zaka ga mallamai da motoci, mallamai da motoci, suna da abin da za su yi. Amma yanzu malami in ka jira sai an sai ma littafi, wallahi ka mutu. Sai wanda Allah ya taimaka masu ka yi wannan. Akan wani gaba ce, akwai wani abokina ana ce mai Alhaji Uwaisu. Alhaji Uwaisu, malam, in yanzu ni ce mai ga littafin da aka buƙata, wallahi Alhaji Uwaisu yanzu yana sai ne. To suna cikin wayanda ma aka ganin kun san akwai wanda sun kace wai mu Larabawa ka ɗaukar nauyi na, shi yasa za a ga ina ba littafai, ana ɗaya gani na da makaranta na raba ma kowa littafi. Akwai wanda sun kawo wai Laraba ka ɗaukar nauyin makarantar mu, tunda da gwargwado ana ganin kaza kaza. To alhamdulillah, Allah shi kawo Larabawa. To duk wa'in gana baƙaƙen wata a ganin kamar me, kuma ɗaliban za ka ga ana ta ganin ku da kattan littafai, kuma kuna karatu, kuna da harkar da kuke yi. Alhamdulillah, kan wannan gaba ce na san akwai sadda aka shirya program, Mallam Ali da kai da Muhammad da Abdul kuɗi kun ka samu zuwa. Ni ce mai matsalar makarantar mu, mu in dai za a yi program ƙarfe 5, ƙarfe 3, 4, to wallahi wani lokaci ba za ka same su wurin suna da tuwo. Shi yasa aka ganin gwargwado, alhamdulillah, mu suna wurin neman tuwo. To alhamdulillah, za ka ga littafi, kana ganin ɗalibai suna karatun su yadda ya kamata. Amma da zaran ka tsaya jiran wayan gamal uwayen yanzu, wallahi akwai matsala. To wannan kenan shi abin da yasa shi ɗaya Imamul wannan gaba ta haila shi ya farko abin da Shehu Usman ya kawo game da kwanaki. Imamu Ahmad da saura suka ce haila ba ta wuce kwana 7. Shi yasa za ku ji wasu sun ce haila ba ta wuce kwana 7, amma da haila da nifasi, Imamu Malik ya ce ana lura da al'urf, al'ada. Domin me? An samu wasu wanda suna wuce, amma abin da yake kwana 15, domin an samu wasu waɗanda suna iya yi kuma kala tana kuma sun sani. Yana daga cikin abin da yasa ya ba da fatawa a kai. Amma da yawa suka ce a haila ba ta da adadin kwanakinta cewa sai kaza, kuma ba ta da ƙarshe, ba ta wuce kwana 7, domin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sa mu dace. Babu ma ja'a fi kaunil haid mani lis salati was sawm. Babu wanda zai magana cewa ita haila tana hana sallah da azumi. Idan mace na haila ba ta sallah, idan mace na haila ba ta azumi. Nan masussukatul kazzab da shi da ƴan qur'aniyun, ƴan qalaqatu, ƴan mi suna ne wancan wanda mi suna ne wanda ya mutu, wanda asali ne marwa ɗin nan, mi sunan su? Ɗan gungu, ba ɗan gungu ba, mai gidansu gaba ɗaya ɗan tatsi ne. Ai abin da sun kai bakin cikin a ce musu ƴan tatsi ne, shi asalin su ai nan dai gare mu na, amma suna da asali kawai mulhidun ne kawai, arna ne. Asalin ɗan tatsi ne shine wannan ɗan gungu wanga mi sunan shi mai tatsi ne, shi ya asalin wa, shi ya asalin wa'annan ƴan ƙalaƙato ɗin. Ko da ma'aiki ne ya ce wai Imam Bukhari ƙalaƙato, ƙala wani ya ce ƙalaƙato, to shi asalin wanda ya kawo nan kuma mulhidai ne. Akwai asalin su tun ba yanzu ba. Kakku aza Ali bin Abi Talib ya yaƙe su lokacin na ya tura Imam, ya tura Abdullahi bin Abbas ya je musu nasiha, aka samu kusan dubabe sun yi ruju'i sun dawo. Tun asali akwai su wanda kawai su abin da ma suka ce ma Ali bin Abi Talib ni Alqur'ani ya ishe ni. To wa'annan akwai su bayan kakka aza yanzu na masu suka an ka same su. A akwai wa'annan arnan masu rigar musulunci, domin dan alaƙato ba musulmi ba ne, dan alaƙato ba musulmi ba ne, domin ba yadda za ka yi addinin Allah babu manzon Allah sallallahu, ba yadda za ka yi ka iya yin addinin Allah babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu yadda za ka iya fassara alqur'ani ba tare da manzon Allah ba, ba yadda za a yi kwanya kataba daga yadda alqur'ani ke nufi ba tare da manzon Allah ba. Sabon manzon Allah, haidul aswad min haidul abyad min al-fajr, ko sahabi ya zo ya rikice yaya aka ne, sai manzon Allah ya mai bayani. To ina gare ka kai baki dan baka wanda larabcin ba koyi ne kai, kuma sai ka ji mutum ya ce ma zai karanta ma alqur'ani Hafsu ko Warash. Waye Warash, waye Hafs? Ruwaya ce. Ka ce baka yarda da haddasan ya zuwa ga manzon Allah ba, to ka karanta mana qur'anin da ka jiyo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan ƴan qur'aniyun ba musulmai ba ne. Bayan Allah mu ƙoƙari, zaka ji wani don ka ba jinan ba a yin kin gaskiya domin kana faɗa da wani. Zaka ji wani ya ce saboda ƴan sabon addini yana maganin ƴan izala, yana maganin masu kaza, shi yasa ni yake burge ni. Wallahi zaka shiga matsala da kayi wasa, wucewa zaka kawai. Wajibi ne mu iyaka mu da waɗannan, domin ba da za a iya addini ba tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, yake cewa wa fi sahih Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala lin nisa, ya ce game da mata, ma ra'aytu min naqisatil aql wad din, ban ga wani wasu mutane ba ko wani dan adam wanda adda gajeren hankali Kalla mu gani gajeren hankali gare su, ga addinin su rangwame gare shi, kuma mai gajeren hankali. Azhabu lil rajul hazim min ihdakunna. Yake manzala ce ban taba ganin wani wasu mutane ba ko wani dan adam wanda gashi dan tsitu amma yana controlling din manya. Kaga mutum ya aure kadiya tai amma da yana caza shi. Kaga ya aure wanda ya san lokacin da mahaifiyarta na tallar kunu, ya san sanda mahaifiyarta na sai da kuna kosai bakin gida, ya san mahaifiyarta lokacin da ana ada mata talla har aka zo an kai kaza, mahaifiyarta ya yi ƙoƙari ya zo ta girma ya aure ta, amma za su zo ta rena mai hankali kawai. To ka gano tun manzo Allah ya ba mu clue, kar kai tunanin wagga yarinya wai gidanmu take ko ɗaliba ta ce. Na rantsi da Allah ɗalibar ka ce tana ce ma akramak Allah malla in kai magana da dole kai da ka aure ta wallahi za ta faɗa maka duk sai ka faɗa ma wanda kan ramma za ka jawo ta ce ka je wanda kan ramma kawai, ita wallahi ba da ita ba. Kuma daga nan kana auren ta wanzu kai ba mallan hake ba. Kada ka ga ka aure ɗalibar ka a islamiyya wai ka fara doro ɗalibar ka ta har yanzu. No, tana shigowa gidanka yanzu wani matsayi gare ta, tana iya gaya ma Abdul Jalal in kai latti zan zo gidana wallahi. Kuma haƙuri ba kai ka gina in kai latti wallahi za ta rage gidanka, za ta rage gidanta. Kaga ba gidanka na ba, babu ruwanka da ka wahala ka sai hiri ka mai wallahi Umar duk tsawon ka za ta faɗa ma ranka riɗe ko baby ko sweetie, wallahi in kai zaman ka rage gidana zai. Kuma iya gaskiyar ta kenan. Wani abu ya biyo baya wallahi duk karatun nan an kai Muhammad Malam Sheikh na'am babu matsala insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace. To mu ci gaba. Wa qulna muka ce wa ma nuqsani dinina wa aqlina ya rasulullah, suka ce wa manzo Allah me yasa aka ce addinin mu ragagge ne sannan tunanin mu ragagge ne, me yasa ya rasulullah? Fa qala sai manzo Allah ya ce alaysa shahadatul mar'ati mislu nisfu shahadatul rajul, shin wai ba ku san cewa namiji guda in ya je shaida in za a kawo shaida sai an samu mace biyu ba? Ku kalla irin talented na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan suna ganin ba ai a ce mu ma kenan mu mahaukata ne ba mu da hankali. Sai ce a ba haka ba ne, ai sanadiyya shi yasa kuwa ganin za a ce namiji biyu mace biyu namiji guda, kaga an ba su wani an yi logic ko. Bari mu ji na ci gaba. Qulna bala, ya ce eh haka ne gaskiya. Kala sai manzo Allah ce fa zalika min nuqsani aqliha, shi yasa mace kuwa ganin hankalinta rangwamen hankali gare ta. Qala alaysa idza habat lam tusalli wa lam tusum, shin ba ku gane cewa idan mace tana haila da ta fara haila ba ta sallah ba ta azumi ba? Na'am, mahallu shahid. Qulna bala, muka ce eh haka ne. Kala ce fa lidhalika min nuqsani dinihin, yana daga cikin abin da ke nuna rangwancin addinin mata. Kaga idan mace aka ce ke da addinin ki ma bai cika ba, to ba wai ana ke da in kina haila ake magana. Kaga yanzu manzo Allah suna ganin ya za a ce musu haka, sai manzo Allah ce a bai taba ganin wani mutum ba yabo na ku kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son ku gane hadisin. Manzo Allah ce ban taba ganin wasu mutane ba waɗanda gajerun hankali gare su da tunani, amma mutum jarumi mai ganin kai ne ya isa, mai ɗoka hama ya ɗoki kaza je zuwa da tuwo, amma mace ta rikita shi. Ya ce ban ganin su ba, sai ya faɗi aibin, sai da yayyabe su, yayyabe sannan ya faɗi aibin nasu. Shi yasa nan a kana karatun addini sai ka ga yadda ake dole dole kakkalli mace sai ka ga. Shi yasa malam suka ce mace ta rama mutum biyu, mutum uku ta rama mutum biyu sun rama ta. Mace ta rama malamin addini mai aiki da karatu ne, domin kullum ya karanta aka rama Allah tsoron ya kai saba ma Allah. Yanzu yana jin wannan ta ji an yi karatun, sai ta zo ta dan shirya mai iya shege, ta ce ai ka karanta hadisi an ce ai rabin kaza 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 kaza, ya za ka yi? Ɗaya kenan. Sai kuma na biyu suka ce shine wanda a sarki ko jagora, adilin jagora, wanda yana jin nauyin a to a cimma gida ne ana yaya, domin duk wanda an ka ce jagora na sai ka cimma bakin gida ne akwai me, akwai mutane, akwai wanda fadawa, akwai cabinet, akwai me, a ji shi da uwar gida ana surutu sai ya haƙuri, sai ta yanayi da taka buƙata. Na uku kuma mai kuɗi mutumin kirki wanda ka saraka ka kullum abinci aka yi gida ne, yana gudun ta ce billahi alladhi ba a dafa abincin nan, kaga mutane su gano akwai matsala. Yana gudun ya a to da abinci a ji ana yaya a ce da shi da iyali ne ta, sai ka gane to mata sun rama waɗannan mutum uku. In kana ciki to ka san yadda za ka yi wa. Eh, in ɗalibin ilimi yake kana aiki da karatun ka san dole sai ka samu challenges. Idan mai kuɗi yake kuma kana sadaka sai ka samu. In kuma jagora ake sai ka san ya za ka yi ka ji da iyalinka, kaka bari a wulaƙanta ka. Sai aka ce su kuma maza sun rama maza sun rama mata, mutum biyu na wanda sun karama mata. Na ɗaya ɗan shaye-shaye, zai je wurin shaye-shaye ne ya zo ya zazzagi iyayenta, ya yi mata amai in ɗan giya na ta kwashe aman nan ta yi haƙuri.
Sai na biyu, wanda bai da kirki mai bata kashi, ya zo ya zura mata kashi, ya zo ku ga banta sai kun kai ta asibiti, ku ce ba ta komawa, ta zo ta adamu kuka, dun girman Allah a taimake ta, tana son mijinta. Akwai su ko babu su? Don Allah ana samun su ko ba a samun su? Shi yasa wa'anda duka ga mace an zura mata kashi ta ce sai mijin nata. Da yawa mata akasarin jarabawa su masu kyautata musu ba su suke kyautata ma ba. Da yawa waɗanda ke nuna na musu sun fi bala'in son su. Amma ga mace kana kyautata mata kai ta kawari nin wayo, kaga mace kana ƙoƙarin hanyar da zaka bi ka taimake ta kai ta kawari nin wayo. To in ka riga ka san haka, to shikenan ka huta. Kuma 90% ɗin mata illa man rahima, wallahi da ka ga mace in ta ga miji na ƙoƙarin kyautata mata, wallahi ne ta kai za a ga da zaran ka baya mace abinci, ga shinkafa, ga wake, ga mi sunan shi mai, ga komai, amma kana tawowa kai mata ba dai ba ta gaya ma magana, eh shi an matsalar mutane a ce dan ina da hankuri kaza da kaza kaza. Amma tana can sai ta yi cefane da kanta, kuma in an kai abincin nan ba a sama bai zo na bala'i, amma sai kaga tana Allah Allah da shi. Amma kai da wai zaman ibada ce, to ai zaman ibada ta maka zaman iyana ne. Oke, ke san da zaman iyanki baki mai renin wayo, amma wancan mai baki abinci ya sauke haƙƙin da yake sama ne, baki san zaman iyanki ba, baki san zaman ibada ba, sai wanda ka zura miki kashi. Ya kuma ta aji tsoron Allah, duk wanda yake kyautata maka kyautata mai. Duk shi yasa da yawa za ku ga matan na samun jarabawa, kaga mace da an sake ta saki ɗaya ta shiga bala'i, don ta takura ma mijinta. Haka manzo Allah yake cewa zaka ga wata mace ta daɗe gidansu, ka gano mata ba ƙananan ba ƙananan na ba ne. Tun lokacin manzo Allah ya faɗo da ya ce ka ga mace ta daɗe gidansu, ta daɗe kowa bai so, kila irin lokacin da ta yi shekara 30, kila ma classmate ɗinka ta kai maneji haka nan, ka je ka sai ka auro ta, bayan ka auro ta a zo ana nan ana kukutawa ta haihu, ta haihu ka yi suna, a yi kaza a yi kaza, duk wanda da kai mata, sai wani lokaci ta ce tana buƙatar kaza, ka ce baka ta ce lahi kai ni baka ta ni kai min alheri ni na naka kulla min ko da ma kullum haka hake babu babu babu. Sai manzo Allah ya ce miyagu haka nan suke. In ka riga ka sani sai ka yi oh haka mun ka saba. Domin min zan ka ga wadda ta daɗe, scientific sun ce duk mace da ta daɗe ba ta yi aure ba, haihu tana iya daɗewa ba ta haihu ba. Duk wanda ta kai shekara 30 30 da bai ƙwayoyin halitta ta sukan daɗe ba su zauna cikin mahaifarta ba. Shi yasa iya ƙarancin ki iya sauran haihuwa. Ku bincika ku gani zai shekara 40 30 ta yi aure, wala kuna ganin wata da kyat cikin ya samu. Amma sabbin balaga suna zuwa fiw, wata 9 kawai ta haihu, wata 9 yar jaririya da gani an kai ta ɗauki ciki. To saboda ita ma ƙwayoyin halittar nata sabbi ne, fresh ne. Amma wacce ita ma ƙwayoyin nata, saboda mace ƙa'ida scientific suka ce mace ita da an haife ta da ƙwayoyinta take, tana tsuwa ƙwayoyinta na tsuwa, tana tsuwa ƙwayoyinta na tsuwa, iya tsuwanta iya tsuwan ƙwayoyinta. Shi kuma namiji duk lokacin da ya zabura sabbi Allah ke talata mai, wannan lokacin zai ƙoƙari saboda a kwanciya yana da kusan ƙwayoyin miliyan 120 ka ƙoƙarin kowane sai ya shiga. Shi yasa namiji ba ƙaramin yake ba. Da aka ce ar-rijaluna qawwamuna 'ala nisa, wai ka tunanin kawai don kana namiji ne? Akwai abubuwan da Allah ya tattara ya azama. To Allah ta'ala ya samu dace. Saboda lokaci ba za mu shiga wancan babi ba, mu haƙuri saboda maganar da muke son mu yi guda biyu. Ko haƙuri, wani lokaci in muna karatun sai mu ga ya za a yi. Dalili shine da yawan ku ɗalibai ilimi muke, kuma duk hadisan ga kun karanta su. To shi yasa sai ku ga bai kamata mu tsaya ɗi ana tuwa ya wucil a wuce ba, ya kamata a yi karatu, abin da ake ce makaratu. Allah ta'ala ya samu dace. Magana da nace za mu yi wancan sati abu guda biyu ne cikin 'yan mintuttuka kaɗan saboda lokaci. Mun yi magana game da shafa akan hufi, mun yi magana akan shafa akan hufi. Ko da ma akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ka je ka samu Tirmizi, zan ba da references. Tirmizi, Imamu Tirmizi ya fitar da hadisin lamba hadisi na 101. Afuwan kaɗan da Allah in hissa hadisin. Game da shafa akan safa da muka yi magana wancan lokaci, wancan sati, cewa in Allah ya so ba mu da time wannan lokacin, ba mu ko da minti 5. Shafa akan hufi, kamar yadda malamai magabata suka kawo, hadisi ne ake tantama a kai ne, hadisin da idan ka koma cikin Tirmizi ya fitar da shi, Abu Isa kenan, hadisi na 101, 99, ka koma lamba hadisi na 99, ya kawo hadisi ya jindayo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shafa akan huffinsa da takalminsa.
Haka ya kawo, ce zantuttuka ne ba ɗaya daga cikin magabata sun kai ba. Ya kawo yake cewa magabata da yawa, ba malami ɗaya ba, ba biyu ba, cikin magabata sun ka kawo wannan. Shi Imam Abu Isa at-Tirmidhi bayan ya kawo wannan, in ka koma Tuhfatul Ahwazi, sharhi ne tafa yana nan gare shi, saboda na riga in nace sai mun karanta ba mu da time, amma dai mu dan karanta abin da magabata suka ce. Sai akan wannan hadisi ya inganta, sai aka samu masaba guda uku, ra'ayoyi guda uku. Ra'ayi na farko suka ce shi jawrab asali ne. Me aka ce ma jawrab? Jawrab a wani abu ne wanda an kai shi kama da siffar socks, kama da siffar menene, kama da siffar a huffi, amma ba huffi ba. In ka koma, mai haƙuri saboda karatu, in ka duba nan Jawahirul Iklili, sharhi ne na Muktasar, in ka koma ciki ne za a ga peji na 24, ya kawo ce ni aka ce ma jawraf. Yake cewa da ya kawo, yake cewa jawraf, me ake ce ma jawraf? Ga yana yake cewa, yace malbusun rajul ala ha'iyatul hubbi mansujin min qatnin aw kittanin aw sufin yusamma fi urfi ahli Masar sharraba. Cikin ka koma da wanga harka zauri da ka koma littafin Jawahirul Iklili, mujalladi na 1, peji na 24, ya kawo cewa me aka ce ma jawrab a malikiyance. Suka ce wani abu ne wanda an kai kamar abinda ake safa, ake sawa na takalmi, an yi shi a matsayin huffi, amma abinda an kasa shi ne da kaɗa ko kittani ko sufi. Amma Masar da Saudiya suna ce mai sharraba. Idan ka je Masar da Saudiya zaka suna ce mai na sharraba, da ka ce a baka socks za su baka. In ka koma ciki kuma ya ce faslin, sai ce ruhisa li rajulin wa imra'atin, an yi rangwame ga namiji da mace a mustahadatin bi hadaratin aw safarin masu jawrab jullida zahiruhu wa batinuhu wa khuffi walau ala khuffin bila ha'ilin. To har dai zuwa ƙarshe yake cewa an yi rangwame ga namiji, ga mace, kai har mai jinin ciwo, tana zaune gida ko tana tahiya, ta yi shafa akan jawrab wanda sama ne fata, ƙasa ne fata. Wannan kenan mun jiya. In kana son bayani ka je ga littafi, ga littafi nan, ka je ka yi bincike akai. Ɗaya kenan. To bayan haka mun ji abin da Malikiya suka ce, shafi yake sama kuma ƙasa ne yana shafi. Sai aka samu saɓani guda uku. Na ɗaya suka ce safa in za ka shafa safa sai idan an yi wadda an yi ta a matsayin socks, amma an shafa mata me? An shafa mata, da Allah ku tuna ne abin da na faɗi, an shafa mata fata sama da ƙasa. Zan sake dawowa. Socks ba za a yi shafa a kan socks ba sai socks ɗin da an ka shafa ma fata sama, fata ƙasa. Wannan magana ta ɗaya. Ta biyu suka ce a'a, ana iya shafa akan socks, amma socks ɗin da tana da kaurin da ba a ganin cikin ƙawahunka. In an ka duba ba a ganin soki-sokin nan, ba a ganin ƙawahunka. Suka ce ɗaya kenan. Na uku suka ce a'a, na biyu yanzu na uku kenan. Na uku suka ce a'a, za a yi shafa kowane irin socks. To bari mu jiya me na farko mi sun ka ce duk akan wanga hadisi na jawo. Na farko wanda suka ce ana iya shafa akan safa wanda an haɗe ta sama fata, ƙasa fata, jamhurin mallamai abinda sun ka tai kenan, duk ana shafa. Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Nawawi duk sun tafi akan haka. Sai na biyu, kaga wannan kenan, duk gaba ɗaya sun tai. Sai kuma aka yi shin shi kuma ana shafa akan safar da adda kauri, wadda irin tana da kauri, socks wannan tana da kauri. Suka ce wadda kana iya tahiya akan ta, irin socks wanda adda kauri, ba irin farar nan ta makaranta ba. Wanda sun ka tai akan ana shafa akan ta, na ɗaya akwai Hassan al-Basri, akwai Ibn Musayyib, akwai Imamu Ahmad, sannan kuma akwai wasu fuqaha'u na mazhaban Hanafiya da Shafi'iyya da Hanbaliya suka tai akan cewa idan socks tana da kauri ana shafa akan ta. In ban manta ba, cikin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd ya kawo ce Malik na da ƙauli guda wanda ya nuna in tana da kauri ana shafa. Amma mu je haka kawai, mun je yana da wannan. Sai kuma na uku suka ce ba a shafa a kai ko da ko tana da kauri, sai in sai idan samanta akwai hufi, samanta akwai fata, ƙasanta akwai fata. Wannan shine abin da Imamu Shafi'i ya tayi akai, Imamu Malik ya tayi akai, Abu Hanifa ya tayi akan zance ne na biyu, cewa me ana iya shafa akan ta amma da sharaɗi.
Mun ji saɓanin da suka samu. Sai na huɗu, ƙarƙashin waccan da suka ce ana iya shafa ko da ba ta da kauri, ko tana da kauri ko ba ta da kauri, ana iya shafa. Na ɗaya, an samu 'yan Zahiriya sun ta akan haka. Na biyu, Ibn Taymiyyah al-Harrani ya tayi, Sheikh al-Usaimin ya tayi, kuma Imamu Ash-Shankiti shi ma ya tayi. Ga reference inda za ka yi, ka je ka samu Mudawwanatul Kubra, ka samu Al'ummu na Imamu Shafi'i, ka je ka samu Masail na Imamu Ahmad bin Hanbal, sannan ka samu Al-Muhalla. To dukkan zuwa ga shi abin da sun ka tai aka yi, ana yi ko ba a yi. Yanzu mun ji ire-iren huffin da ake shafa. Muna da huffi guda nawa? Shafa afwan socks, muna da ire-iren shafa socks guda nawa? Guda huɗu. Na ɗaya suka ce sai ana shafa idan sama ne fata, ƙasa ne fata. Duk jamhurin malamai sun ta yi, babu saɓani, kowa ya ta yi ana yi. Na biyu suka ce ba a shafa socks ko wani iri sai idan sama ne fata, ƙasa ne fata. Da Imamu Malik da Abu Hanifa da Imamu Shafi'i ɗaya zance ne sun ta yi, ba a shafa sai haka. Na uku suka ce ana shafa idan yana da kauri. Imamu Ahmad ya tafi akan haka, Hassan al-Basri ya tafi akan haka, da mallaman Shafi'iyya da Hanabila da mallaman Abu Hanifa su ma sun tafi cewa ana shafa in dai socks yana da kauri. Amma mun ji Malikiya sun ce ba a shafa socks sai in yana da me? Sama ne fata, ƙasa ne fata. To amma daga ƙarshe, bayan mun faɗi su abin da malamai suka ce, ni ya firin jayi gaba ɗaya sai ka tara su, suka ce abin da ya firin jayi shine safa wadda take in tana da kauri ana shafa akan safar da tana da kauri, ba safa wadda adda lahi-lahi ba haka wadda ba ta da kauri. Amma socks wadda tana da kauri, wadda in an ka ga ƙawahunka ba a ganin ƙawahunka, ba a ganin cikin ƙawahunka, ya halatta a yi shafa akan wannan socks. Yanzu duk magana da kun kai kun ji an waɗi mallam abu, an faɗi wani shehi cikin shiyan nan, a magabata na aka waɗi. To mun jiya su Malikiya sun ce ba a shafa sai an sa mata fata sama, fata ƙasa. Shi yasa zaka ga yana da kyau mu yi adalci. Akwai wanda sun ka zo ba su irin wannan cewa sun kai ba a shafa kan hufi kwata kwata, ba a shafa he kan socks kwata kwata sai idan sama ne musulunci fata, ƙasa ne fata. Kuma har ciki an samu waɗanda suna ganin cewa mai haɗin Maliki suna ganin ana iya shafa. To abinda a daidai shine, bayan Allah, cikin zantuttukan ga guda huɗu shine ana shafa socks idan tana da kauri, ko da saman ta bawa fata, ƙasan ta bawa fata. Wannan shi azzantuttuka muna da ra'ayinmu kan wannan, amma me yasa muka ce ga abin da magabata suka ce akai? Domin ni mu hita akan saɓani. Wanda sun kai kiyasi cewa Ibn Rushd al-Maliki ya kawo yake cewa wanda sun kai kiyasi cewa ana shafa akan socks in yana da kauri, sun yi kiyasi ne da hufi. To manzo Allah sa ba kiyasi sun kai ba, nasi sun kai amfani da shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shafa akan hufi da takalmi. To akan haka ya halatta, domin manzo Allah bai ce masu kauri ba ko mara kauri. Su kuma wayancan da suka ce ba a shafa sai an samai fata, suka ce al'adance lokacin manzo Allah ana sanya mishi fata ƙasa da sama. Suka ce mun yi kiyasi ne da huffi. Sai saura suka ce a ya za ku ai kiyasi ne ma alfarik, ai huffi daban, shi jawrab daban. A inda kiyasi za a yi da huffi, ba a ce manzo Allah ya shafa akai ne, sai dai a kawo shi a ce ai kiyasi. Ai la qiyasi ma'an nas, in ga nasi ba a kiyasi, tun daga hadisin shafa akai ba a buƙatar ai kiyasi. To akan wannan dai takaitaccen bayani shine socks ya halatta ai shafa akan safa, amma ko da ka ji wani ya ce ba a yi, shi na da ra'ayi na Malikiya. Ga abin Jawahirul Iklili mun karanta, mun ji abin da suka ce suciya in ba shafa shi an kai da mina na ba da misuwan shi fata ba a yi. Amma irin Ibn Rushd al-Maliki da ya kasance zai kawo zantuttuka, kawo zantuttukan magabata, akwai wanda sun hana, akwai wanda ba su hana ba. Har Imamu Malik ana ganin yana da ra'ayi na ɗaya cewa idan socks yana da kauri ana shafa. To magana ta ƙarshe shine ya ake shafa ta yi. Abin da ya fi, Malikiya sun ce mun yi bayani satin can ko, to yadda an kai shafa a kai da ya kaza a yi haka ya fi. Kaga socks ita tana da kauri, in ba ta da kauri ana ganin jikina ba a shafa a kanta, za a yi shafa haka, nan za ka yi shafa a kai. Wasu ka ce yujibu tayammun, za ka sa hannunka na dama ka haɗe kai haka, sannan ka koma wancan ka shafa. Yan Malikiya suka ce a haka za ka shafa, biyu za ka yi ko ka ta haka. Amma dai abin da ya fi shi ne shafa a kai haka sama, kuma ana shafa a kan socks ɗin da yake yana da kauri, ko akwai fata ko babu fata. Shi abin da mun ka ɗauka, ra'ayin da mun ka ta yi. Allah ta'ala ya ganar da mu, Allah ta'ala ya shige mana gaba. Kaga ba abu ne na gaddama ko na tashin hankali ba, karatu ne. Yanzu akwai wanda kun ka ji mun ce wani ya ce ko wani ya ce, dan shi mu ko wani mallami, a magabata mun ka ɗauko. In kana son ƙarin bayani, In ka koma Tuhfatul Ahwazi, sai da ya kawo ra'ayin sahabi guda 13. Zan iya haka ta uku daga ciki. Na kai ɗan Abbas na ciki, Ali bin Abi Talib na ciki, Amr yana ciki. Wayanda daga cikin wayanda an ka kawo in waɗi manya, duk suna da ra'ayi akan ana shafa a kai. To kaga inda aka kawo irin wannan dalili, wani yake kwata kwata ba yi. To kaga bai magana ta ilimi ba. Yanzu ba na mu na kowa ba, ra'ayin kowa ma wani. In ka to ka ce karanci da Allah ra'ayin Malikiya ɗaya za ka zama, shikenan kana ganin kana da wani dalili, amma muna kawo dalili ga manzo Allah ya faɗa ba kai tsaye. To kuma magabata da yadda sun ka fassara, sai ka ga ni kake tsammanin ya kamata ka ɗauka. Kuma wannan shine addini, shi a daidai. Sai minti ɗaya da aka yi magana game da su 'yan sai malam, kamar da yadda aka yi shekaran jiya, na je wani lecture da aka yi nan Tudun Wada, wanda suka zo suka yi lakcoci game da wannan abin. Da ya ban mamaki ɗaya shine cewa wai ashe akwai wasu nan cikin unguwar wayanda su ma suna ganin yaran nan daidai suke. Daga cikin aibi ko in waɗi ɗan alamomin wayannan cikin minti ɗaya haka, na ɗaya daga alamomin su, kamar yadda muka sani, sukan sanya jan mashin. Za a gane su sun sa jan mashin roba roba. Kuma daga cikin jan mashin ɗin roba roba, akwai wanda yana iya tiya so mashin roba roba, ya sa mai lita 1, ya kunna mashin ɗin yana ba shi wuta har mai ya ƙare, har mashin ɗin nan ya ɗauke wuta, a ta a canzo shi. Wannan kenan. Za ka ga mashin ɗinsu sun sa wannan danja ɗin sun yi mata alamomin su kenan. Alamomin su kuma suna tara sura mai yawa. Alamomi na gaba kuma za ka gane su da roba roba ja, kuma suna gudu. Alamomi na biyar, suna gudu da mashin sosai, domin suna son su abin da aikin su a buge mutane a samu jini. Wannan alamomin nika huɗu kenan, ɗaya kenan. Sannan daga cikin alamomin da suke yi shine za a ga ana hana mutum sallah. Za a ce ga sallar da za ka yi, ga wanda za ka yi, ko kuma azhar ko la'asar ba ka yi. To mafi munin abubuwan da suke yi ga sunan kuma. Mun ji alamomin da ana iya gane su ko? To ga mafi munin abin da suke yi. Wannan na je lecture har unguwarsu don ina so in yi magana, magana da gani ya kasance ka yi magana mai tushe. Bayan na saurari malaman da suna bibiyar su kusan sama ga shekara 10, wallahi na aga yau na ko jiya abin ya fara, ashe ya daɗe. Ɗaya daga cikin abin da ake sanya su shine step by step ne, iya iya shegen ka, iya abin da za ka yi. Akwai wanda za a sa su ba wani dogon aiki ba ne, abin da za a sa su zina kawai za su kama yi. Akwai wanda za a sa su su yi zina da mace amma sai tana haila. Akwai wanda za a sa shi ya yi luwaɗi amma da mace. Akwai wanda za a sa shi ya yi luwaɗi amma da namiji. Akwai wanda su kuma abin da ake buƙata su kawo jini, wannan jini ake buƙata su kawo. To in kawo abin da ya faru ne, ɗaya daga cikin, akwai wani abu da ya faru, ɗaya daga cikin member su an kammai, ana kammai, eh ba kammai ba, afwan, ɗaya daga cikin memban su sai rashin lahiya. Da ya rashin lahiya, al'aura ta ba ta tashi, ya je UDUTH. Wanda ke kawo likitan shi ke kawo wannan, ya je UDUTH, sai aka tambaya ta ya aka yana bai bincike ya an kai bai tashi, ya gano ya silat an ba da magani da yake. To gaskiya sai ya ga mai bai dalili, sai ce gaskiya shi yana ga ƙungiyar da yake, kuma abin da aka sa shi shine zina kawai zai kama shi, zai yi zina, amma budurwar da yake zina da ita sai tana haila. Bayan step ya kai step, sai aka ce mai to yanzu gaskiya da kafa ta ci gaba, zai yi da ita ta baya. Yayyayi ta ce wallahi ba ta yadda, saboda suna da kuɗi mahaukata ma, millions of naira. Ya ɗauki mahaukatan kuɗi ya bata, sai yadda ya kama biyarta ta baya. Yanzu yana son ya bi ta ta baya, da aura ta ba ta tashi. To shi yasa sai likita ya ce mai to maganar gaskiya yanzu inda aka baka wannan ka taisa wala ma ba abin da zan yi ma wallahi. Abin da ya faru kenan. Na biyu, episode ɗin da ya faru unguwa, akwai wanda shi yarinya yake so, mahaifin yaron ya je ce kar ku ba da yarinyar nan. Wannan ina hakaito wannan magana daga bakin kwamishinan Hisba na Sokoto, yake cewa mahaifin ya zo ce kar ku ba da ɗiyan yaro na, ni babu ni babu shi, saboda ƙungiyar da ya shiga. Amma saboda wasu yayayu na dangi an kaɗe ce a basuwa yarinyar nan da aka yi aurenta kwana 3 kawai, bayan an yi aurenta ta rashin lafiya kwana 3 ta rasu. Shi kenan an tashi aiki. Kuma daga cikin abin da suke yi shine suna buƙata, akwai abin da ya faru shi ma na biyu yana kawowa, akwai wanda aka buge da mashin, aka zo za a ɗan yi da Allah in ka buge mutum da mashin za a ɗan yi gyara, da Allah ana kashe nawa dan gyaran da za a yi? Ba wani gyara na ba, 5,000 in ma ya kai 2,000 aka ba su a a haɗa ma magani. Yana zuwa aza ₦100,000, ya ce bai yadda a taɓa yarinyar nan ba sai jini ya hito, bai yadda a taɓa ta ba sai jini ya hito. Nan to nan ke sai biyo wani abu, ma'ana da an da jini ya hito shikenan kawai, shi abin da yake buƙata ya cin mai. Cikin ɗaya daga cikin Hisba kuma sun zauna da wani Ɗiyan manya ne su kusan huɗu sun kewaya ma wata yarinya su yi mata zina, su yi mata fyaɗe. Bayan an zo ana tattaunawa a jiya ya an kai, sai su suka ji nan Hisba yana magana sai malam, yana jin sai malam sai ce to yanzu case ɗin zina ta wuce, a dawo a je wannan. Haka aka bibiye su. Wayanda ana magana zaman da ake da su da 'yan ƙungiyar ne, in ana tunanin wasa ta, wallahi akwai su. Kuma abin da shi kwamishinan Hisba ke magana cewa aƙalla sun kai mutum 1000, kuma abin da a target ɗinsu kowace local government suna da sai sun samu member, kowane inda ciyaman yake da kansila sai sun samu nasu member. To kaga wajibi ne uwaye su yi ƙoƙari su buɗa su kula, dole ne sai ka kula. Abinda suka baka za a baka kuɗi over, kuma ka'idar first of all shigar ka da ka shiga za a ce ma kawai za ka shiga ɗaki mai duhu, aljani zai zo ya luwaɗi da kai, kuma ba aljani ba ne, wani ƙato ne zai zo kawai luwaɗi da kai. Da yayi luwaɗi da kai shikenan, kuɗi da nan an ƙare. Ba wai naira miliyan 20 za a baka ba, aƙalla farko kana iya samun sama da naira miliyan 50 daga nan zuwa sama, daga nan zuwa sama millions of naira ne. To abin da sun kai buƙata na ƙungiyar tasu baɗala da iya shege. To yanzu yan guncewa shine abin da an mafita shine in ka ga ɗan uwanka ko wani naka saman iska ya je yana neman kuɗi haka ɗai, ko da kan lalabo ka ga ya samu mahaukatan kuɗi, a bincike shi, wallahi a bincikai, domin da an lalaba wallahi akwai matsala. Da ka gani kuma ku binciki ɗan uwanku in yana da duk wanda ya toce yana da ɗan ƙauna ku, ko ga yana zabga mata kuɗi, ku bincika ku jiya, ku yi mai bincike na ƙwaƙwaf, domin kakka je ka kai ɗan uwanka, ɗan ƙaunar ka je ka kai ta a halaka ma ita. Jini ɗaya za a basuwa kuma shikenan. Gaba ta ƙarshe, mu yi haƙuri saboda lokaci. Misali na ƙarshe wanda wani mahaifiya ta aka ce ya basuwa, bayan yana yi ita mahaifiya an waɗa mata ɗan ɗanki wasu a hankali bata yadda ba, saboda yana ɗan biya mata buƙatocinta. Kawai sai ɗaya ɗaya ƴar uwar ta ji yana waya cewa abin da aka buƙata ki kira mama, ka kira mama su uku. Tana ji da waya sai ta ce mama ko ya kira ki kake karɓa, yayi yayi ko ya kira ki kake karɓa. Shi mama ya kwaɗa mata kiran da ya kai mata uku bata karɓa ba, kwaɗuwa kawai sai jini da baki ko ina na hitowa. Wannan bayan Allah ba fim ba, nan shekaran jiya wanda abin ya faru gare shi ce wallahi wani ɗaya an ka buga ta baya nan ya kwaɗa da kunwa da komi na hitowa kuma sun tsere can baya fasan nan, su kuma kawai ɗaya sun kai da shi aka ce ya taso. Uban ya ce kawai a kawo shi ƙauye, ba batun mutuwa ba ce, shi ma kawo ba ƙarami ba ne. To daga ƙarshe shine bayan Allah me a way out. Na ɗaya, samari mutum zuwa da kuɗi, kakkai tunanin sai kai kuɗi. Wallahi yadda kan ga Allah ya ma horta wani yahi wani, billahi nabi haka da ka mutuwa, wani yahi wani arziki, wani zai yi kuɗi, wallahi wani ba zai yi su ba, amma kowa sai ya ci abin da Allah ya kaddara ya ci shi. Babu ruwanka, kai struggle ka samu. In Allah ya kaddara mai kuɗi yake, mai kuɗi yake, in bai kaddara ba za ka rayu gwargwadon abin da Allah ya kaddara ka samu. Na ƙarshe shine askar ɗin swahi. Da yanzu kakka bari askar ɗin swahi ya wuce ka, kakka bari askar na marece ya wuce ka. Azkar guda biyu ka riƙe wa'anga: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. 100 da swahi, 100 da yamma ci mu mata hau. Kakka bari ai sallah asuba ba kai ba, kai ka je kana ƙwallo haka ɗaya ka tunana ana shuga ƙwallo, wani ya ga kayan ƙwallo ya ƙyale ka. Ina bayan Allah a tashi kasuwanci, a yawaita yin askar na swahi, na marece, nasi, falaki, ayatul kursiyu a kamai. In Allah ya so an kai ba wani wai dan sai malam, billahi ladhi ko shugaban yan sai malam babu abin da bai ma. Da ka riƙe askar wallahi ba ko bokan duniya babu abin da bai ma, sai idan Allah ya kaddare ai ma tsahi ya kamma domin ka samu damar shiga aljanna. Amma wallahi in ba shi ba, wani dan sai malam, wani boka, wani matsahi, wani dan calls, wallahi in kana askar kai kari ne. In yayi wasa wallahi kai kana ga sanadiyar mutuwa tai. To bayan Allah samari, don Allah mu shiga sai ko aboki gare ka ga haka ɗaya ya rince da ya yi kuɗi, in mu ta da Aisha jajjaye jajjaye, da kaga mutum yana ƙoƙarin jawo ka, to ya hankuri, domin kakka je ka jiwo kanka cikin bala'i. Ana iya ma turare, da an yi ma turare ka shiga jin ɗaya da kai ma ka shigo, ko da za a lalabowa ka tashi aiki kwata kwata. Domin na rantsi da Allah ƙara ka mutu kana zina, ko da za ka mutuwa ka ƙara zina, ka yi luwaɗi, ka sha giya, kana shan wiwi ka mutu, na rantsi da Allah kana iya zuwa a saka wata shekara 700,000, shekarar wuta kana miliyan 2, amma sai ka shiga aljanna. Amma wallahi duk wanda ya shirka shi da shiga aljanna shi kenan. To bayan Allah babu shirka, tauhidi sak, wallahi shirka sam. Shi yasa ma sabon masallacin mu again mun yi shi na Nurul Albab, za mu sa Nurul Albab saboda yanayin da ake ciki, tauhidi na za a yi. Shehu Usman bi ya ce ra'atanan insha Allah za mu kama karatu ne nan sabon masallaci a Lijo da insha Allah zuwa na sati. Sai mu yi haƙuri.
Saboda lokaci, mun ɗan ci lokaci, da Allah masallata na waje su yi haƙuri, don Allah yanayi na ya samu kai wannan. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya ma rayuwar mu albarka. Mana Bakar, akwai magana saboda lokaci? Na'am, wala ban ji ka ba. Ba magana. To muna roƙon Allah ta'ala ya shige muna gaba, Allah ya sanya ma rayuwar mu albarka, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Na'am. Alhamdulillah, gaba addu'a. Duk in ka san kana da jan mashin, da Allah ka bar lafta gudu, ko da samari ko saurayi yake, ka bar gudu saman titi. Wallahi in kana da wannan, ka cire ledan nan mai kai, ka duk abin da ka san alaƙar su ka cire ta. Kuma idan kana lafta gudu, ka bar gudu. Masu roba roba mallan, wallahi a bar gudu sama, dan in ka buge wasu, wallahi ba su gane lahiya lawaki, wallahi suna ya kashe ka. Kaga wasu ana buge su, ɗiyan suna mutuwa. To Allah ka tsare mana imanin mu. Samarin mu, Allah ya ba ku maza mata nagari, mata Allah ka ba su maza nagari. Ya Allah, duk wanda a masallacin nan da masu sauraron mu da wanda an waje masu buƙatar aure, Allah ka ba su nagari. Wayanda su kuma suna nan suna tarawar kai, suna da yin gini ko sayan hili, Allah ka taimake su. Allah ya amintar da tsoro, Allah ya amintar da mu tsoron mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wanda ba su da lafiya sun roƙe mu, Allah ka ba su lafiya.